Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau, cikin yardar Allah da taimakonsa, maganin da nake ɗauke da shi zan yi bayani a kansa, magani ne na wata cuta wacce take addabar da yawa daga cikin mutane. Wasu sun san wannan cutar ce a jikinsu, wasu kuma ba su san cewa wannan cutar ba ce ba, kawai suna fama da ciwo na gaɓoɓi wanda baya jin magani. Wasu su ce sanyi ne, wasu su ce wato gout ne, wasu su ce amosanin ƙashi ne, amma a zahiri ba wannan ba ne ba. Wani ciwo ne wanda mafi yawa ya fi addabar mutanen Pakistan zuwa Lebanon, Afghanistan da makamantan haka. Wato ciwo ne da yake a cikin ƙashi. Kowane ɗan adam yana da ƙasusuwa a cikin jikinsa, a kowane ƙashi yana da gaɓoɓi. A cikin gaɓoɓin da Allah ya yi wa ɗan adam, Allah yakan sa wani sinadari na wani ruwa-ruwa kamar giris-giris, kamar majina-majina, wanda yake tsakanin gaɓɓan jikin ɗan adam. Wannan ruwa shi ne yake taimakawa ƙashi ya riƙa motsi cikin salama, ya zamana cewa duk sanda kake buƙatar motsa gaɓɓan jikinka, wannan ruwa zai taimakawa gaɓɓan nan wajen yin motsi. Kai, alhamdulillahi, Allah ya yi mana ni'ima wacce ƙwaya ɗaya idan Allah ya janye daga cikin ni'imomin da ya mana, babu shakka za mu shiga ha'ula'i. Wannan ni'ima da Allah ya mana ta wannan ruwa da yake cikin gaɓɓan mutum, wanda da yawan mutane ba su ma san da shi ba, wasu ba su san suna da shi ba. Idan wannan wato ciwo ya kama mutum, yakan cinye wannan ruwa, ya riƙa zuƙe shi, ya riƙa ƙafewa, ya zama baya wadatar jikin ƙashinka. Sabida haka duk sanda za ka motsa ƙashinka, sai ya zamana cewa ƙashi da ƙashi suna gogar juna. Da sun fara gogar juna, za su fara cinye wannan wato gurin guntsi da yake tsakanin gaɓoɓin mutum. Kamar misali, ga yanayinsu yanda suke: wannan da yake ɓangaren dama shi ne asalin yanda ƙashin yake, wannan da yake ɓangaren hagu shi ne yanda yake komawa bayan wannan ruwa na cikin gaɓoɓi ya ƙare. Sabida haka ƙashinka zai riƙa gogar juna, sai ko'ina na ƙashinka ya riƙa yin ciwo. Ko ya kai motsi, sai ka ji kamar za ka mutu. Yakan sa ƙasusuwan mutum su riƙa lallanƙwashewa, suna lallauyewa, ko mutum ya riƙa tafiya a tattale kamar raƙumin daji. Idan aka yi rashin sa'a, sai mutum ya koma ba zai iya yin tafiya ba sai da sanda. Yakan haddasa yawan tsagewar ƙashi. Wannan dalili yakan iya samar da mummunar tawaya a rayuwar ɗan adam. Akwai dalilai mabambanta wanda sukan kawo irin wannan matsala, amma mafi shaharar zance shi ne idan ya zamanto cewa ƙwayoyin halittar mutum suna yaƙar juna, suna faɗa da junansu, to hakan za ta iya faruwa, domin ba su da daidaito da za su iya samar da cikakken yanayi a cikin jikin mutum. Abin da yake kawo Rikici na ƙwayoyin halitta, wani likita ya ce shi ne ƙarancin ƙarfin garkuwar jiki, yana daga cikin abin da yake kawo irin wannan matsala. Sabida haka a sauƙaƙe abubuwan da akan yi amfani da su domin kawar da wannan matsala. Na taɓa faɗan wani magani mai sauƙin haɗawa wanda ake haɗawa da dusar gero a cikin wannan channel namu. Sabida haka za a iya haɗa kwatankwacin wannan magani domin kawar da waccan matsala. In aka samu dusar gero, sai a nemi wato ganyen mangwaro. Dusar gero akan shanya ta ta bushe, amma an fi buƙatar dusar gero wanda aka sirfa, ko da inji ne ko da hannu duk daidai ne. Ba a fiye buƙatar dusar gero irin wanda aka markaɗa na koko ko kunu ba, wanda aka sirfa ake buƙata. Sai a soya ta kamar yadda ake soya riɗi, in ta soyu ta fara ƙamshi ta ɗan yi ja, sai a fito da ita a baza ta ya zama ta bushe, sannan sai a daka ko a niƙa ta yi laushi tai gari luɓus-luɓus, sannan a kawo busasshen ganyen mangwaro, sannan sai a kawo busasshen ganyen zogale, su ma a daka su su yi luƙui-luƙui. Daga nan sai a haɗa da wannan dusar gero. Abin da ake buƙata da dusar geron ya zama ita ce mafi yawa a ciki. Ganyen mangwaro da ganyen zogale in aka haɗe su, su zamanto ba su kai dusar geron yawa ba. Sannan sai a cakuɗa su a yi mixing ɗinsu. Idan aka haɗe su waje ɗaya, sai a riƙa ɗiba cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da yamma. Ana iya sha a kunu na hatsi, ana iya sha a madara ko ta kanti ko madarar shanu ko ta dabbobi. Ana iya kwaɓawa da zuma ana lasa. A kullum dai ana buƙatar a sha cokali 2 na wannan magani, cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da daddare. In Allah ya so ya yarda, za a samu sauƙi fiye da yanda ake zato. Wannan matsala za ta sauƙaƙa matuƙa da izinin Allah. Wani ma sai ka ga a dalilin haka ya rabu da matsalar ma kwata-kwata. Wannan ita ce tsarabata a yau kuma a daidai wannan lokaci. Sabida haka zan taƙaita, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Kar dai ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.